Faɗuwar farashin kayan abinci ta jefa manoman karkara cikin mawuyacin hali sakamakon bashin noma da tsadar kayan aiki. Manoma sun koka da cewa manufofin gwamnati sun fi fifita masu saye, yayin da suke lalata rayuwar masu samar da abinci a ƙauyuka. Masana sun yi gargaɗin cewa idan aka ci gaba da haka, manoma da dama za su rage noma ko su yi watsi da harkar gona gaba ɗaya. Ga wasu manoma da dama, musamman a yankunan karkara na jihar Neja, lokacin girbi na bana bai zo da farin ciki ba, maimakon haka ya zo da sabon ƙalubale sakamakon faɗuwar farashin kayan amfanin gona da kuma tsadar kayan aikin noman, yayin da matakan gwamnati ke fifita masu saye fiye da masu noma. Faɗuwar farashin abinci ya rikita noma. Rahoton jaridar Daily Trust ya ce manoma da dama a ƙauyuka sun bayyana cewa suna jin kamar an manta da su a cikin tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa. A cewar su, manufofi da dama ana tsara su ne ba tare da la'akari da halin da manoman karkara ke ciki ba, ciki har da lalacewar hanyoyi, ƙarancin kuɗi da rashin rumbun ajiya da matsalar samun kasuwa. Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa idan wannan hali ya ci gaba, manoma da dama za su rage nomansu ko kuma ma su bar harkar gaba ɗaya, abin da ka iya ƙara tsananta matsalar ƙarancin abinci. Bashi da rugujewar shirin da suka yi. Wasu manoma sun shaida cewa a yanzu suna fama da matsalar biyan basussuka da suka karɓa a lokacin shuka, inda masu bin bashin ke ɗaukar matakai masu tsauri har da kama mutane. Sun ce yayin da farashin amfanin gona ke ƙara faɗuwa, farashin kayan abin da suke buƙata a rayuwa na ci gaba da hauhawa. Manoman sun bayyana cewa burinsu bayan girbi shine zuwa aikin hajji, gini ko gyaran gidaje, da sayen babura domin sauƙaƙa zirga-zirga zuwa gona, amma faɗuwar farashin ta rusa waɗannan burika. Tanadin hajji da aure sun lalace. A wani ƙauye a jihar Neja, manoma 17 sun samu damar biyan kujerun aikin hajji a shekarar bara ta hanyar sayar da amfanin gona. Sai dai a bana babu ko mutum ɗaya daga ƙauyen da ya iya biyan kuɗin aikin hajji, a cewar Malam Hussaini Abdullahi daga ƙaramar hukumar Bako. Wani jami'in hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Neja ya tabbatar da cewa manoma kaɗan ne suka zo biyan kuɗin aikin hajjin 2026 idan aka kwatanta da shekarar 2025 da ta gabata. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.